إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 3 ga watan Sha'ban, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 2 watan 2 shekara ta 2025 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a cikin wannan littafi Shari'a na Imam Muhammad ibn Hussein al-Ajurri rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na bakwai a jerin karatuka da muka fara a cikin wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna karatu ne cikin babi da malam ya kawo domin ambatan rarraba da aka samu cikin al'ummomi cikin addininsu, da kuma bayani akan wannan al'umman cewa ita ma za ta rarraba zuwa gidaje da yawa, wanda mun tsaya a kan hadisi na 24. Mun karanta na 23, yau za mu ci gaba da kan asar na 24, inda malam yake cewa: قال حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا أبو بكر بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان يعني الثوري عن عبد الرحمن بن زياد عن عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي مثل ما أتى على بني إسرائيل مثلا بمثل، حذو القذة حذو النعل بالنعل، وإن بني إسرائيل تفرقوا على 72 ملة، وإن أمتي ستفترق على 73 ملة، كلها في النار إلا ملة واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Wannan hakarin sahihi ne, ya inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال yake cewa حدثنا أبو الفضل محمد بن جعفر بن محمد، أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا أبو بكر بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان. Yace Sufyan ya ba mu labari, يعني الثوري، سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري، عن عبد الرحمن بن زياد عن عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم yake cewa: la ya'tiyanna ala ummati mithla ma ata ala bani Isra'il. Yace sannu tabbas zai zo akan al'ummata irin kwatankwacin abin da ya zo akan banu Isra'il, mithlan bi mithli, daidai da irin abin da ya zo ya afka musu haka zai zo cikin al'ummata. Kamar yadda sun rarraba ne bayan tafiyar annabawansu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari cewa shi ma wannan al'umma bayan baya za su rarraba, kowa kuma yana da awan cewa akan daidai. Yace hadwan na'ari bin na'ari, wato za su yi kamanceceniya da su kamar yadda takalmi yake kamanceceniya da ɗan uwansa. Yanzu idan ka zo wanda yake kera takalmi, in zai yi haɗa takalmi namba 10, idan ya yi guda ɗaya, ɗayan zai yi shi daidai, ɗayan kafan ba zai fi ɗayan tsayi ba. To yadda zai zo daidai da daidai, haka mutane, haka wannan al'umma ita ma za ta rarraba kamar yadda waɗancan al'ummomin suke. Yake cewa wa inna bani Isra'ila tafarraqu ala 72 milla.
Yace banu Isra'il sun rarraba gida 72, wa inna ummati sataftariqu ala 73 milla. Yace al'ummata za ta rarraba gida 73, kulluha fin nari illa millatan wahida, dukkan suna wata sai guda ɗaya. Qila man hiya ya rasulullah? Aka ce manzo Allah, wacce ce wannan firqa guda ɗaya? Qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Yace waɗanda suka kasance suke kan irin abin da nake kai ni da sahabbai na yau. Wanda ya kasance yake kan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas zai bambanta da waɗannan firaqin guda 70. قال حدثنا أبو شعيب عبد الله بن الحسن الحراني قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا أبو معشر وأخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا محمد بن بكار قال حدثنا أبو معشر عن يعقوب بن زيد بن طلحة عن زيد بن أسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه ذكر حديثا طويلا قال فيه: وحدثهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الأمم فقال: تفرقت أمة موسى عليه السلام على 71 ملة، 70 في النار وواحدة في الجنة. وتفرقت أمة عيسى عليه السلام على 72 ملة، 71 منها في النار، 71 منها في النار وواحدة في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وتعدو أمتي على الفرقتين جميعا بملة واحدة، 72 منها في النار وواحدة منهم في الجنة. قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: الجماعة. Wannan hadisin Malik ya cewa haddathana Abu Shu'aib Abdullah bin Hasan al-Harrani qala haddathana Asim ibn Ali qala haddathana Abu Ma'shar. Ce Abu Ma'shar ya ba mu labari wanda sunansa Najih ibn Abdurrahman. قال حا وحدث واخبرنا ابو عبد الله احمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي من yayi تحويل اسناد yake cewa Abu Abdullah Ahmad ibn al-Hasan ibn Abd al-Jabbar ya ba mu labari. قال حدثنا محمد بن بكار قال حدثنا أبو معشر. في أبو معشر yake isnadi ne fara kawo a baya shi Najih ibn Abdurrahman an Yaqub ibn Zaid ibn Talha an Zaid ibn Aslam an Anas ibn Malik ذكر حديثا طويلا. Daga Anas dan Malik ya ambaci hadisi mai tsawo. Qala fihi, ya zo a cikin hadisi: وحدثهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الأمم. النبي صلى الله عليه وسلم يا باس labari akan al'ummomi. فقال: تفرقت أمة موسى عليه السلام على 71 ملة. Cewa al'ummar Annabi Isa sun rarraba har gida 71. Idan wannan shi ma ba a zamanin sa ba ne, lokacin da yake raye duka suna kan milla guda ɗaya. Amma bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salam, bayan rasuwansa, sai ya zama an fara samun ƙungiyoyi sun fara bayyana. Yace 70 fin nari wa wahida fil janna. 70 duka suna wuta, wato ta cancanci hukuma ta Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya kuma tana aljanna. Wa tafarraqat ummatu Isa alaihi salam ala 72 milla. Al'umman Annabi Isa alaihi salam sun rarraba gida 72, 71 minha fin nari wa wahida fil janna. 71 suna wuta, ɗaya tana aljanna. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa ta'alu ummati ala al-firqatayn jami'an bi millatin wahida. Ita wannan al'umman za ta tsara wayancan da milla guda ɗaya. Fintari wa 70 minha fin nari wa wahida minhum fil janna. 72 suna wuta, ɗaya tana aljanna. Qalu: man hum ya Rasulullah? Qala: al-jama'a. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wanne ne wannan? Yace shi ne su, ya ce su ne aljama'a, wato wanda suka tabbata akan gaskiya, kan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko da mutum shi kadai ya tabbata akan gaskiya, wannan za a ce masa aljama'a. Mutum ya riƙe alkitabu was sunna ya zama shi ne madogaransa akan dukkan al'amura na addini. Qala Yaqub bin Zaid, Yaqub ibn Zaid yake cewa wa kana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu idha haddatha bi hadha alhadith an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tala fihi alquran. Yace Ali bin Abi Talib ya kasance idan ya ba da labarin wannan hadisin sai ya karanta faɗin Allah da yake cewa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam akwai wasu ɓangare na al'umman waɗanda suka miƙe akan gaskiya, suka daidaita akan gaskiya, suna shirya da shi kuma suna shiryar da mutane da shi. Wa bihi ya'dilun, kuma da shi din suke wa mutane cikin hukunce-hukunce da suke musu na adalci, wato ba su zaluntar mutane. Kuma zakara ummata Isa alaihi salam fa qara, sai ya ambaci al'umman Annabi Isa alaihi salam, sai ya karanta faɗin Allah ne yake cewa walau anna ahlal kitabi amanu wattaqu. Allah ya ce da ce ma abota littafi cikin Yahudu da Nasara da ce sun yi imani da Allah, wattaqu, sun ji tsoron Allah, lakaffarna anhum sayyi'ati. Allah ya ce da mun kankare musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannu wanda suke masu ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata, da ce sun tsayar da abin da ke cikin at-taura sun yi aiki da shi, wal injil, sun yi aiki da abin da ke cikin at-taura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, dukkan abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da mun azurta su daga sama da ƙasa wajen yi musu ruwan sama wanda arziki ne, da kuma ‘ya'yan itatuwa da suke fitowa daga ƙasa wanda arziki ne Allah subhanahu wataala da zai rinka azurta su da shi ta saman su da ta ƙasar su. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, akwai daga cikin su su Ahlul kitabi ne, akwai al'umman da take kan daidai, wato suke su ba su fice daga cikin shari'a ba, su sun kasance suna kan shari'a Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa, wanda sun tabbata akan gaskiya. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, amma mafiya yawan su sun munanta aikin da suke yi, wato sun bi abin da yake na ƙarya, ba su bi gaskiya ba. Qala thumma dhakara ummatana fa qara, sai ya ambaci wannan al'umman mu, sai ya karanta faɗin Allah da yake cewa wa mimman khalaqana ummatu, daga cikin wannan muka halitta akwai al'umma wanda su bi al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yahduna bil haqqi, suna shiriya da wannan gaskiyar, wato duk wasu al'amura da suke tafiyarwa na addini suna tafiyar da shi akan wannan, akan gaskiya, kuma suna shiryar da mutane zuwa gare shi. Wa bihi ya'dilun, kuma da shi ne suke mutane wajen hukunci, suna musu adalci, ba su zaluntar su, suna karkata zuwa ga ita wannan gaskiya ne. قال وأخبرنا أبو عبيد علي بن الحسين بن حرب القاضي قال حدثنا الحسن بن محمد بن صباح الزعفراني قال حدثنا شباب يعني بن سوار قال حدثنا سليمان بن طريف عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابن سلام على كم تفرقت بنو إسرائيل؟ قال على 71 أو 72 فرقة كلهم يشهد على بعض بالضلال. قالوا أفلا تخبرنا لو قد خرجت من الدنيا فتفرق أمتك على ما يصير أمرهم؟ قال نبي الله صلى الله عليه وسلم بلى، إن بني إسرائيل تفرقوا على ما قلت، وستفترق أمتي على ما افترقت عليه بنو إسرائيل، وستزيد فرقة واحدة لم تكن في بني إسرائيل، وذكر الحديث. Wannan hadisi Imam Muhammad Nasir bin Albani ya raunata shi. Hadisi ne wanda yake mai rauni, bai tabbata ba, wanda akwai wani littafi ko za mu ce risala ce ta doktora wanda ya wallafa cikin mujalladi akan hadisi na iftiraq al-umma.
Wanda ya yi bayanai akan duka turum da aka rawaito wannan hadisi. Risala tana da kyau sosai, ya kai mujalladi akan waɗannan hadisai da aka rawaito daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan iftiraku kuma mutum yana iya duba shi, wanda risala ce da aka kaddama ta a jami'ar Islamiyya ta Madina. قال yake cewa wa akhbarna Abu Ubayd Ali bin Husayn bin Harb al-Qadi قال حدثنا الحسن بن محمد بن الصباح الزعفراني قال حدثنا شبابا, ya ce Shababa ya babu labari, ya ce yani bin Sawwa, ya buci sunan babansa wanda shi malamin bai ambata ba, amma daga cikin ɗalibansa wani ya yi tasarrufi. قال حدثنا سليمان بن قريب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم يجي يا ابن سلام، wato annabi yana magana da shi Abdullahi bin Salam wanda ya kasance mai Yahudi ne musulunta. Yace ala kam tafarraqat banu Isra'il, banu Isra'il sun rarraba gida nawa? Qala ala wahidatin wa sab'in aw ithnatayn wa sab'ina firqa kulluhum yashhadu ala ba'd dalala. Yace sun rarraba gida 71 ko 72, dukkan su kuma kowa yana dora halaka akan ɗaya, yana nuna cewa shine akan gaskiya, kowa yana da awan cewa shine yake kan gaskiya, ɗayan ɓangaren kuma yana kan kuskure, yana kan bata, kuma cewa su ne. Ko yau duk wayannan firar kowa yana da awan cewa shine akan gaskiya, amma abin da zai tabbatar maka da cewa ba kan gaskiya suke ba shine me yasa duk abubuwan da suke na addini ba su istidlali da Alqur'ani ko da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma za su yi istidlali da ayar Alqur'ani, to istidlali ne na fahimtar su, ba fahimtar wani ba. Yanzu misali mutum ne ya zo ya ce maka maulidi ya tabbata aya ta Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani sun tabbatar da wani, sai zo ya jawo maka aya qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu. Eh, ai farin ciki, to farin ciki wal walli ke sai su yi maulidi, sai fassara wannan ayan da cewa an ce ayi maulidi. To shin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su fahimci ayan ne har suka bari waɗannan zamanuka duka suka wuce? Ya kamata a ce su ne na farkon wanda za su fara fahimtar cewa wannan aya tana nufin ayi maulidi. Kawai ba su fahimci haka ba. Kuma babu yadda za a wani abu na alkhairi ya tsallake wancan zamanin ya zo wannan zamanin. Su ba su san da shi ba, a ce wannan zamanin ne suka san da shi, zamanin da tufka da warwara ya yi yawa cikinsa, zamanin da aka nisanci nisantar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita a ciki. Saboda haka kowa yana shaida wa kowa akan cewa ɗan uwansa shine akan bata, shine akan dini. Qalu afala tukhbiruna law qad kharajta min ad-dunya fatafarraqa ummataka ala ma yasiru amruhum. Yace shin ba za ka ba mu, suka ce shin ba za ka ba mu labari ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau a ce ka bar duniya al'umman da suka rarraba, to ya al'amarin su zai kasance? Qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam bala inna ummati inna bani isra'ila tafarraqu ala ma qult, cewa bani Isra'il sun rarraba wannan gida 72 ko 71 kamar shi Abdullahi bin Salam ya faɗa. Wa sataftariqu ummati ala ma iftaraqat alayhi banu Isra'il. Wannan al'umma za ta rarraba akan abin da wayannan firaqin da aka samu cikin banu Isra'il, wayannan adadin su, amma wasu tazidu firqatan wahida, za ta ƙara firqa ɗaya lam takun fi bani Isra'il, wanda babu ita a cikin banu Isra'il. Yace wa zakara hadith. Wa qala wa haddathana Abu Abdullah Ahmad ibn Abi Auf al-Huzuri qala haddathana Suwayd ibn Sa'id qala haddathana Mubarak ibn Suhaym an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas ibn Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال افترقت بنو إسرائيل على 71 فرقة وإن أمتي ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا السواد الأعظم. Wannan hadisin shi ma hadisi ne wanda yake hadisin yana da rauni, amma kuma yana da shawahid. Shawahid ɗinsa ya sa hadisin ya hau ya zama hasan ligairi, ya zama yin tiƙayi, ya zama hasan ligairi. Yake cewa Abu Abdullah Ahmad ibn Abi Auf al-Buzuri ya ba mu labari. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مبارك بن سهيل عن عبد العزيز بن صهيب عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: افترقت بنو إسرائيل على 71 فرقة. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي بنو إسرائيل سورة رب جدا 71، وإن أمتي ستفترق على 73. Al'umma ta za ta rarraba gida 73. Kenan a nan za ka ɗauki 71 a kan Yahudu, 72 Nasara, 73 wannan al'umma. Saboda wannan al'umman ta tsara musuran ne da firka guda ɗaya. Nan da ya zo ci 71, sai kuma nan ƙari umma 73. Yace kullu hafin nari illa sawad al-a'zam, duka suna wuta sai dai as-sawad al-a'zam, wanda ita ce al-jama'a, wanda suka kasance suke kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa. قال وحدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زهير بن محمد المروزي قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن موسى بن عبيدة عن ابنة سعد عن أبيها سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت بنو إسرائيل على 71 ملة، ولن تذهب الأيام والليالي حين تفترق أمتي على مثلها، أو قال عن مثل ذلك، وكل فرقة منها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. Wannan akar ɗin ya inganta, sahihi ne, ya sahihi ne ne wanda asalinsa hasan ne, amma saboda shawahid da yake da shi ya yi irtiƙai ya zama sahihi da gairi. Ya ce haddathana Abu Bakar Abdullah bin Muhammad bin Abdul Hamid al-Wasiti قال حدثنا زهير بن محمد المروزي قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن موسى بن عبيدة عن ابنة سعد عن أبيها سعد، سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت بنو إسرائيل على 71 ملة. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي بنو إسرائيل سورة ربا جدا 71، ولن تذهب الأيام والليالي حتى تفترق أمتي على مثلها. Cewa yau da gobe, kwanaki, dare da suke zuwa, wuni ya zo ya tafi, ba za su kushe ba face wannan al'umma ita ma ta rarraba kamar yadda wajencan suka rarraba. Yace ko kuma irin yadda suka rarraba. Yace wa kullu firqatin minha fin nar illa wahida, duka suna wuta sai guda ɗaya, wa hiya jama'a, ita ce aljama'a. قال وأخبرنا إبراهيم بن موسى الجوزي قال حدثنا محمد بن هارون أبو نشيط وإبراهيم بن هاني النيسابوري قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا صفوان قال حدثني أزهر بن عبد الله الحرازي عن أبي عامر الهوزني عن معاوية بن أبي سفيان أنه قام حين صلى الظهر بالناس بمكة فقال: ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا فقال: ألا إن من كان قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الأمة ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة في الجنة، وهي الجماعة. Wannan shi kuma daga Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda kusan hadisi na iftiraqil umam babu wanda yake nashi inganci, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, domin ya ɗaya daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisin da shi da su Abdullahi bin Amr, suna daga cikin wanda suka fi kowanne inganci a cikin gurub na wannan hadisi. Shi ne malam yake cewa أخبرنا إبراهيم بن موسى الجوزي قال حدثنا محمد بن هارون أبو نشيط وإبراهيم بن هاني النيسابوري قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا صفوان قال حدثني أزهر بن عبد الله الحرازي عن أبي عامر الهوزني عن معاوية بن أبي سفيان أنه قام حين صلى الظهر بالناس بمكة. وترى bayan yayi sallah wa mutane sallar azhar a Makka, sai ya tashi, Faqala, sai yake cewa ala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qama fina, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikin mu. Faqala, sai yake cewa ala inna man kana qablakum min ahli kitab iftaraqu ala 72 milla. Yace tabbas wayanda suka gabace ku cikin ahli kitab sun rarraba gida 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73. Yace wannan al'umman za ta rarraba gida 73, ithnatan wa sab'una fin nari wa wahidatun fil janna. 72 suna wuta, ɗaya tana aljanna. Wa hiya jama'a, wanda ita ce aljama'a. Wanda suka kasance suke kan kitabu sunna bisa kuma fahimtar as-salafus salih. Qala Muhammad bin Husayn rahimahullahu ta'ala, shi Imam al-Ajurri yake cewa rahimallahu 'abdan anzara hadhihi al-firqa wa janaba al-bid'a. Yace Allah ya rahama ma bawan da ya gargadu ko ya gargaɗi akan waɗannan firar, ya nisance su, ya tsoratar, wa janaba al-bid'a, kuma ya nisanci bid'o'i, wattaba'a wa lam yabtadi, yabi bai kirkiro ba. Domin addinin musulunci baya buƙatar ƙarin wani mai ƙari, ko wani ya zo ya ce wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai dace da wani zamani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin da yake salihun li kulli zamanin wa makan. Ko ina addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace da wannan shari'a. Kowane guri haka da kuma kowane zamani da kuma kowane lokaci. Wa illa kawai ne al'amura na addini, wani lokaci akwai abubuwan da mutane a shari'a ake ce masa itibar na al-masalih wal mafasid. Itibar na al-masalih wal mafasid. Akwai abin da yanzu misali kana ganin eh daidai ne, faɗansa daidai ne, gyara ne zai kawo, amma kuma sai ya kasance ana iya samun tawallud na fasadi fiye da wannan gyaran da kake so ka kawo. To a nan kuma wannan mutum zai bar wannan, saboda dole ya zama mutum yana itibarul ma'alat, lura da abin da za ka yi a addini, shin me zai je ya jawo ma addini, zai janyo ma addini zaki, zai janyo masa ci baya. Idan wannan ƙoƙarin kawo gyara kake yi, amma kuma ka janyo ma addini barna, ka janyo masa fitina da zagi a wajen abokan gaba. To shine yake cewa taba'a wa lam yabtadi, mutum ya bi kare ya kirkiro wani abu. Hatta minhaji na da'awa wajibi ne ka bi minhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Malamai suke cewa idan har za a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, kenan ina ga wani wanda zai zo bayan shi? Da Allah ke cewa kuma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kenan tun da umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya nuna wajibci bin minhajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen komai da komai, hatta da da'awa. Dole ne mutum ya zama duk abin da zai yi, yayi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. In kuma ba haka ba, kenan zai zama ya kirkiro wani hanya wacce babu ita a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a babi na karantarwa da babi na asali uslubi na karantarwa, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya karantarwa. Yace wa lazima al-athar fa talaba at-tariq al-mustaqim, yalzimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi hanya wacce take miƙaƙƙiya, wasta'ana bi maulahu al-karim, bayan nan kuma ya nemi taimakon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي داود قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد يعني بن سيرين قال كانوا يقولون إذا كان الرجل على الأثر فهو على الطريق. Cewa Muhammad bin Sirin ya kasance yana cewa sun kasance, wato yana nufin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce kanu yaqulun, Cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna cewa idza kana ar-rajulu ala al-athari, idan mutum ya kasance yana kan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana bin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa ala tariq, to wannan yana kan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Da bawa yake roƙon Allah yana cewa ihdinas siratal mustaqim, bawa yana roƙon Allah ya shirye da shi zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya. To wannan hanyar ita ce ittiba'u al-athar, mutum ya bi atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya watsar da duk wani abin da yake na hawa, wani abu na son zuciya wanda yake ya saba ma alkarantarwar alkitabu wa sunna. Wannan kusan shine ƙarshen wannan babi da malam ya ambata na ambatan hadisai da suka zo akan iftiraqul umma. Wanda babi na gaba zai babun zikri khawfin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa tahdhirihi iyyahum sunana man qablahum min al-umam. Wannan babin zai bayani ne akan tsoratarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa da gargaɗi da ya musu akan bin hanyar waye da suka gabace su. Domin akan ya zo ya samu mutane lokacin jahiliya sun kasance sun canja addini da Allah subhanahu wataala ya saukar, sun canja waɗannan addini, sun bi Yahudu da Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya tsare sahabbansa daga cikin waɗannan ɗabi'u, wannan halaye, wannan hanyoyin da mutane suke bi na Yahudu da Nasara. Amma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan suna komawa kuma kan wannan tafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa mutane za su koma koyi da Yahudawa da Nasara. Kuma gashi yau an mai da su su ne abun koyi. In mutum yana so ya zama wayayye to ya bi su, in kuma bai bi su ba ya zama yana da zantar alkitabu was sunna, za a ci wannan bai waye ba, bai san rayuwa ba. Kenan san rayuwa shine bin Yahudawa da Nasara. Allah ya taimake mu. Insha Allah zai zama bani da za mu tashi karatu na gaba. Insha Allah wannan babi wannan muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wannan mai kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.